Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran da a gudanar da bincike akan zarge-zargen cin zarafin musulmi 'yan Rohingya a ƙasar Myanmar ko Bama.
Sojojin Bama sun ƙona gidajenmu da dama, an bindige wasu mazaje, wasunsu kuma an ƙona su.
Shi ne ɗan Afirka na farko da ya samu kyautar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na shekara a Ingila. To ko Riyad Mahrez zai iya lashe zaɓen gwarzon ƙwallon ƙafar Afirka na BBC na bana? Bangladesh ta kira jakadan Myanmar ko Bama domin bayyana rashin jin daɗinta a game da matakin da Baman ta ɗauka na murƙushe musulman 'yan ƙabilar Rohingya, abinda ya tilastawa dubbansu ficewa daga ƙauyukansu da ke kan iyakar ƙasashen biyu. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran da a gudanar da bincike a game da zarge-zargen cin zarafin musulman na 'yan ƙabilar Rohingya. BBC ta tattauna da wasu da suka fice daga muhallinsu. Gadar rahoton Aishatu Musa.
Ɗaruruwan musulman Rohingya sun isa Bangladesh saboda ƙiyayyar da aka nuna musu a Myanmar da kuma ƙuntatawa. Suna ba da labarai masu tada hankali na yadda diramiki yadda sojoji ke yi akan masu fafutuka ta rikide ta koma farauta al'ummar Rohingyar.
Sojojin Bama sun ƙona gidajenmu da dama, an bindige wasu mazaje, wasunsu kuma an ƙona su. Muna cikin baƙin ciki sosai, ji muke kamar mu nutse a teku.
BBC ta yi bincike kan abubuwan da suka faru a yankin da wasu 'yan Rohingya da ake kira Dajiza ke zaune. Ta zanta da su, ta kuma yi amfani da bidiyon da suka ɗauka. A yanzu waɗannan mutanen na zaune a filin Allah Ta'ala bayan sun tsere wa sojojin da suka shiga ƙauyensu suna neman masu fafutuka da ke ɗauke da makamai. Yayin da helikwafta ke shawagi a sama, dakarun sun buɗe wuta inda suka hallaka mazaje. An gaya wa BBC cewa har da mata da ƙananan yara. To amma ba wanda ya san adadin mamatan. Bayan ƙura ta lafa, mutanen sun koma ƙauyen nasu kuma sun ga waɗanda aka kashen. Kwana ɗaya bayan hakan an gano ƙonannin gawawwaki, to amma ba a san yadda mutanen suka mutum ba. A cewar hukumomi, sojojin sun bindige 'yan Rohingya 25 da suka nihisa da sanduna da wuƙaƙe. Ƙungiyar Human Rights Watch ta yi nazari akan hotunan tauraron ɗan Adam na al'ummar Dajiza. Ta ce a makonnin da suka biyu baya an lalata gidaje 265. In ji gwamnatin Myanmar, 'yan Rohingyar su ne suka ƙona gidajen nasu. Ana tafka ta'asa a jihar Rakhine da ke arewacin ƙasar. Ko mikiya ce akan masu tada ƙayar baya, ko kuma kamar yadda wasu ke cewa mataki ne na kawar da wata al'umma daga doron ƙasa. Ko shakka babu, al'ummar Rohingyar tana cikin tsaka mai wuya.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ana ci gaba da zaman zulumi a birnin Bamenda na Kamaru sakamakon artabu tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a farkon wannan makon. Dama dai an jima da dangantaka ta yi tsami tsakanin al'ummomin ƙasar da ke amfani da harshen Faransanci masu rinjaye da kuma waɗanda ke magana da Ingilishi. Rikici na baya bayan nan ya ɓarke ne a ranar Litinin bayan da malaman makaranta masu magana da Ingilishi suka yi zanga-zanga wadda ta yi muni daga bisani. Sun ce an mayar da su 'ya'yan bora, kuma masu magana da Faransanci na amshe musu ayyukansu a yankunansu. Ga abin da ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ke cewa.
Muna son Faransa ta janye ta bar shiga harkokinmu. Muna iya kula da tsarin iliminmu da na lafiyarmu. Lokaci yayi da za mu samu 'yancinmu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce sojojin gwamnati da 'yan tawaye a Sudan ta Kudu sun tafka mummunar ta'asa a kan fararen hula. Wani sabon rahoto da ƙungiyar ta wallafa ya ce sojojin gwamnati sun aikata kashe-kashe da fyaɗe da kuma kama jama'a babu gaira babu dalili. Su kuma 'yan tawayen sun sace fararen hula da dama. Wata kotu a nan Ingila ta yanke hukuncin rai da rai akan wani mutum bisa zargin hallaka 'yar majalisar nan ta jam'iyyar adawa ta Labour Jo Cox gabanin ƙuri'ar raba gardama kan wakilcin Birtaniya a Tarayyar Turai. Thomas Mair ya harbe Mrs. Cox ɗin sannan ya daba mata wuƙa a mazaɓarta da ke arewacin Ingila. Ta goyi bayan shirin ci gaba da kasancewar Birtaniyar a cikin Tarayyar Turai.
Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta faɗawa majalisar dokokin ƙasar cewar bata ji daɗin yadda shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya ce zai soke yarjejeniyar cinikayya tsakanin Amurka da Turai ba. Ta ce babu wanda zai amfana da wannan mataki. Ta kuma kare yarjejeniyar cinikayyar da Tarayyar Turan ta kulla a kwanan nan da Canada. To a ci gaba da rahotanninmu akan 'yan takara biyar da ke neman kyautar gwarzon ƙwallon ƙafar Afirka na BBC na bana, inda muke duba tafiyar 'yan wasan kawo yanzu. Yau za mu gabatar muku da Riyad Mahrez ne. Duk da cewa a Faransa aka haife shi, amma yana da farin jini matuƙa a garin haifuwar mahaifinsa a Algeria.
رانا في الزقاق الخميس بن كنوس، هذه مسقط الرأس تاع رياض محرز، وهذا الزقاق هو اللي كان يلعب فيه هنا رياض، كان يدير les passes هو وصاحبه وخوتو كيما نقولوا وصحابو اللي هنا.
Special because it was my dad is born and where my family is, my uncle, my aunt, granddad, grandmom, everyone. And I used to go every years there. To be fair, I can't go out. I just have to hide and stay home. Can't deal with all these people. I know they love me. I love them too, but I can't speak with all the village.
رياض محرز أنا نعرفه من الصغر، ملي كنا كيما نقولوا بزاوز كاع صغار، أنا نعرفو ملي كان يجي في الصيف كنا نلعبوا أنا وياه، تحسب يديروا له سكوتش في رجليه باش يشد la balle، كنا ندابزو بيناتنا شكون l'équipe اللي يلعب معاها رياض.
Riyad makes the team bigger. Everybody now knows Algeria because of Riyad, because of that kind of player. Everybody in Africa likes Riyad. I remember we went to Ethiopia with Algeria, and they were supporting more Riyad than their team. So it was quite funny.
I've heard like in Algeria now it's not Algeria, it's Leicester City, so everyone's watching, and you know Algerian people, how they are about football, crazy about football, they love football.
He's a wonderful player to watch, and you never know when he's going to do something absolutely outrageous.
He is someone that came in as an unknown and absolutely set the world on fire, PFA Player of the Year. But with all that talent, he works hard.
In Algeria, we are really proud of Riyad. It's not easy to be a best player of the Premier League. It's something big, and people don't realize what he did last year. With the top players they have in the Premier League, Riyad was the best. So it's quite amazing, and we are really happy and proud of him.
Riyad Mahrez kenan, ɗaya daga cikin 'yan takarar gwarzon ƙwallon ƙafar Afirka na BBC na bana. To domin zaɓar gwarzon naku sai ku je shafin bbchausa.com inda za ku samu sharuɗa da ƙa'idojin zaɓen. Za a rufe kaɗa ƙuri'a a ranar Litinin 28 ga watan Nuwamba da ƙarfe 6 na yamma agogon GMT. Sannan za a bayyana wanda ya lashe zaɓen daga ƙarfe 5:30 na yamma agogon GMT a ranar 12 ga watan Disamba. To a ci gaba da gasar cin kofin zakaran Turai kuma, yanzu haka Arsenal na fafatawa a gida da Paris Saint-Germain, sannan Borussia Mönchengladbach da Manchester City. A halin yanzu dai Paris Saint-Germain na da ci ɗaya, Arsenal kuma na nema. Tun farko kuma FC Rostov ya lallasa Bayern Munich da ci 3-2. Sannan Benfica da Besiktas sun yi kunnen doki, kowanne na da ci 3. Babban mai shigar da kara na gwamnatin Spain ya nemi da a yankewa dan wasan gaban Barcelona Neymar hukuncin ɗaurin shekaru 2 a kurkuku, bisa zarginsa da hannu a wata badakalar cin hanci da ta shafi komawarsa Barcelona daga Santos a 2013. Haka kuma ya nemi hukuncin ɗaurin shekaru 5 akan tsohon shugaban Barcelona Sandro Rosell. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake fatan mu kwana lafiya daga nan London.